بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin, a yau 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 23 ga watan a biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura GRA, Katsina State. A jiya, idan ba za ku manta ba, mun kwana akan ayoyin da suke magana akan munafikai, wanda mun kwana akan aya ta 73, wanda muka ce za mu tashi akan ta 74 daidai da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce fal yuqatil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Na'am. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirati," waɗanda suke siyan rayuwar lahira da ta duniya, waɗanda suka fifita lahira da duniya, suke musanyen lahira da duniya su ba da rayuwar ainihin wato duniya a ba su lahira, waɗanda suka fifita lahira, Allah ya ce to waɗannan su yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Wa man yuqatil fi sabilillah, dukkanin wanda yayi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, fa yuqtal, aka kashe shi, aw yaglib, ko kuma yayi galaba, yayi rinjaye, yayi nasara, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girman gaske. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, wai me ya same ku ne ba za ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki ba? Wal mustad'afina minar rijal, ba za ku yi yaƙi don kuɓutar da waɗanda suke raunana minar rijali, daga cikin mazaje ba, wan nisa'i, da mata, wal wildani, da yara ƙananu, alladhina yaqulun, waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ka fitar da mu daga cikin wannan alƙaryar da mutanenta suka kasance azzalumai ne, ka fitar da mu daga cikin wannan alƙaryar da mutanenta azzalumai ne. Waj'al lana min ladunka waliyan, kuma ka sanya mana wani majibinci daga gare ka ya Allah. Waj'al lana min ladunka nasira, kuma ka sanya mana wani mataimaki daga gare ka ya Allah. Ubangiji ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, waɗanda suka yi imani suna yin yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, litakuna kalimatullahi hiyal uliya, domin kalmar Allah ta zamo ita ce a sama a koda yaushe. Wallazina kafaru, A babin muƙabala kuma, a babin kishiyantar juna, waɗanda suka kafirta yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaƙi domin ɗaukaka kalmar ɗagutu, suna yaƙi domin ɗagutu, domin wani shaiɗani. Faqatilu awliya ash-shaytan, to ko mu'minai ku yaƙi waɗancan masu yaƙi don ɗaukaka kalmar shaiɗan, ku yaƙi waɗanda suke yaƙi don wani Allah Maɗaukakin sarki. Inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle kaidin shaiɗan ya kasance mai rauni ne, kaidin shaiɗan da makircin shaiɗan ya kasance rarrauna ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan ayoyi guda uku da muka ji malam ya karanto su a jiya, idan ba ku manta ba, muna tattaunawa dangane da wasu daga cikin munafikai wanda Allah a fari ya yabi muminai akan cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hidrakum, ku yi taka tsantsan, fanfiru thubatin, ku fita yaƙi, ko dai tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, a winfiru jami'an, ko kuma ku fita ga baki ɗayan ku tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce lafazin thubat jam'i ne, mufrad ɗinsa shine thubatun, ana masa jam'i da kuma thubun da thibun. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, lalle a cikin ku muminai akwai wasu munafikai wallahi da suke daƙilewa, suke kasalancewa, suke yin nauyi idan an zo a fita yaƙi. Fa in asabatkum musibatun, idan wata musiba ta same ku, qalu, ko ce qala, sai wannan munafikin ya ce qad an'ama Allahu alayya, lalle ni kam Allah ya yi mini ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, ta yadda ban kasance a tare da su a filin yaƙi ba, ballantana a kashe ni, ballantana a mini rauni. Ina fata fahimta. Wannan munafiki kenan. Amma wala in asabakum fadlun min Allah, idan wata falala ta same ku daga Allah, ko dai kun ci nasarar wannan yaƙin ko kuma ganima, la yaqulanna, tabbas wannan munafikin zaka ji ya ce, sai aka ka jumla i'tiradiyya, ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, kai ka ce babu wata ƙauna da soyayya a tsakaninku da su, za su dinga cewa ko zai dinga cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma na kasance a tare da su a wannan yaƙin, fa afuza fawzan azima, sai na rabauta rabauta mai girman gaske. Ina fatan fahimta. To sai Allah a wannan ayat ta yau ta 74 yake cewa falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Akwai waɗanda suke musanya su ba da rayuwar duniya domin rayuwar lahira. To wannan kaga su ne kasuwancin su ya kima, ya yi riba. Kasuwanci kala biyu ne, ko dai mutum ya kasuwanci tsakaninsa da mahalicci subhanahu wata'ala, ya fifita lahira akan duniya, ya ɗauki duniya wasila ce, hanya ce domin samun rayuwar gidan aljanna. Wannan kam su ne kasuwancinsu ya yi kyau. Ko dai su ba da rayuwarsu ta salwanta, jininsu ya zuba a matsayin neman fansa ga ainihin wato rayuwar lahira. To wannan su ne wanda Allah yake siyar rayuwarsu. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Babu kasuwanci mafi riba da girma sama da kasuwancin da za a yi shi tsakaninka da mahalicinka. Me kasuwancin? Ka bauta masa, ka fifita lahira akan duniyarka. Ina fatan fahimta. Amma dukkanin wanda ya fifita duniya, shi zai bi soye-soyen zukatansa, zai bi yan ariman yan abiyariman shedan a sha kiɗa. To irin wannan kasuwancin, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin, kasuwancin su bai riba ba, bai samu abin da ake nema ba. Ina fatan fahimta. To annan sai Allah yake cewa waɗannan da suke neman rayuwar duniya a rayuwar lahira akan lahira, waɗanda suke siyan rayuwar ainihin wato lahira da ta duniya, su fifita lahirar su daga cikin abin da Allah yake so yake umartar su, falyuqatil fi sabilillah, su yaƙi dan ɗaukaka kalma ta Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Idan kana so ka fahimci hau Ƙur'ani da kyau zuwa yarenka, to wata fassara sai ka yi taƙdimi da ta'khiri domin a fahimci me ake so a ce a saƙon. An gane da kyau? Ubangiji ya ce wa man yuqatil fi sabilillah Dukkanin wanda ya yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, fa yuqtal, sai aka kashe shi, ma'ana yayi shahada kenan, aw yaglib, ko kuma yayi nasara, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wanda yake ainihin wato mai girman gaske, in ji Allah Maɗaukakin sarki. A daidai nan gurin inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce aw yaglib fa, idan muka ɗan leƙa babin ƙira'at, ai kaga a nan sai aka ce aw yaglib, yadda aran ma ya karanta ya kalkala sugura ce ko kubura a gurin aran ma? Kalkala sugura ko? To mu kuma idan a ɓangaren ƙira'at ne, akwai wanda yake baje kolinsa a cikin idgamat, wanda shine Abu Amr al-Basri, a gefe guda Imam Susi, Shu'aib Susi. To a nan da Susi da kuma Aliyul Kisa'i, a nan sai suka yi idgamin wannan ba'un cikin fa'un, sai su ce aw yaglib fa sawfa. An gane da kyau, ba za ka ji ɗuriyar ba'un ɗin nan ba. Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah fa yuqtal aw yaglib fa, ina fata mun fahimta, aw yaglib fa sawfa nutihi, ko kuma nutihi idan susi ne, ina fata mun fahimta. To abin da ake nufi, Allah madaukakin sarki ya ce ko aka kashe shi ko kuma yayi galaba, da sannu za mu bashi lada mai girman gaske. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce takaffala Allahu liman jahada fi sabilillah, Allah ya ɗauki gaban gabaran kulawa ga dukkanin wanda ya yaƙi domin Allah, akan cewa la yukhrijuhu min baiti illa al-jihad fi sabilillah, fi sabilillah, babu abin da ya fito da shi daga gida in banda ɗaukaka kalmar Allah, yin jihadi dan Allah, wa tasdiq kalimatihi, da kuma gasgata kalma ta Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ya masa alƙawarin, ya masa lamunin an yudkhilahu aljanna, cewa zai shigar da shi aljanna. Kun ji ɗaya? Au yurji'ahu ila maskanihi, ko kuma ya masa lamunin cewa zai dawo da shi zuwa gidansa, allazi kharaja minhu, inda ya fita daga gare shi, ma'a ma nala min ajrin aw ganima, tare da abin da ya samu na lada da kuma ganima. Shi dama yaƙi babu faɗuwa ƙasa banza. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ɗayan abu biyu ne dukkaninsu masu kyau, ko dai ai nasara a ci wannan yaƙin, ai fathu, kaga wannan nasara ce ga kuma lada, ko kuma ku kashe mu samu ladan shahada, wanda babu wani wanda za a kashe shi ya buraci ya dawo gidan duniya in ban da shahidi. Ka duba fa irin in filla kai ne da takobi, in harbi ne da bindiga, duk zafin fitar rai, duk zafi da ake ji wajen ciwo, wajen miki, wajen kaza. To amma da izinin Allah, yau da za a bawa shahidi zaɓi, me kake so? Zai ce ya Allah a bashi damar ya dawo duniya a ƙara kashe shi, ya ƙara dawowa a ƙara kashe shi, a yi ta bugawa irin haka, saboda abin da ya gani na lada, saboda abin da ya gani na ƙima. Ina fata mun fahimta. To a nan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da wannan dangane da wanda ya yi shahada. Haka wani hadisin ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalul mujahidi fi sabilillah, misalin mujahidi da yake yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ka mathalil qaniti sa'im, kamar misalin wanda yake aikin ɗa'a ne, wanda yake azumi, allazi la yafturu min salatin, wanda baya yankewa tsakanin salloli, wala siyami ko kuma azumi, hatta yurji'ahu Allah ila ahlihi, har sai lokacin da Allah ya dawo da shi gida. Fitar mujahidi zuwa filin daga, duk kwanan da yayi ana ba shi ladan aikin ɗa'a ne, aikin mai azumi, aikin mai sallah ne, babu yankewa a matsayin kamar yanayi ne. Wane mutum? Har sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi zuwa iyalinsa, bima yurji'uhu min ghanimatin, a bima yarji'uhu min ghanimatin wa ajr, da abin da zai dawo da shi na ganima da kuma ainihin wato lada. Aw yatawaffahu fayudkhilahu aljanna, ko kuma ma Allah ya karɓi rayuwarsa ya shigar da shi aljanna. Wanne ne ba wanne ba ne? Wanne ne ba abun so ba? Hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, dukkaninsu ɗayan abu biyu ne masu kyau. Ina fatan fahimta. To don haka ƴan uwa, shahada tana da girman gaske ƙwarai da gaske. Sannan kuma a wata ayar Allah ya nuna mana wato su shahidai da kuke ganin su, kada ku ce musu wai matattu ne.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'uruna, a cikin Baqara. A cikin Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi wa lirrasul min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu wattaqaw lahum ajrun Ajrun azim, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyin.
أجر عظيم.
Don haka shahidi yana da girman daraja ƙwarai da gaske. Shahidi idan ya mutu a maidanal ma'araka, a filin fafatawa, ba a masa ainihin wato wani likafani, da kayan nan ake binne shi. Ina fata mun fahimta. Zai tashi wannan jini yana kamshi, yana kamshin da ya fi dukkanin wani turare da ka sani. Ina fata mun fahimta. Sannan zai cakumo wuyan wanda ya kashe shi, wuyansa yana furzar da jini, yana ya Allah, ga wane ya kashe ni, tambaye shi me yasa ya kashe ni. Duk waɗannan 'yan ta'adda da suke ɗauke-ɗauke, wannan ya je ya kashe wane, ina akwai ranar ƙin dillanci, yau tublas sara'ir, ranar da za a yi ainihin wato a yi tonan silili, a bankaɗo duk abin da yake na daidai. Wa nadana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Malam, za a sanya ma'auni da skeli wanda babu zalunci gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kotun koli ko a nan in kuka yi hukunci kuna cewa daga ita sai Allah ya isa. Yau ai Allah ya isa, daga gabansa kuma babu wata kotu da za a je gaba. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al qiyamati am man yakunu alaihim wakila. Wane ne isa yayi mujadala, yayi jayayya gaban Allah Maɗaukakin sarki? Akwai shi ko babu? Kai iya duk turancinka, ka iya duk kwalmaɗe da constitution, da ka mayar da ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya a mayar da ita ƙarya, sama a so ta dawo ƙasa, ƙasa a mayar da ita sama, a mayar da gabas ta koma yamma, kudu ta koma arewa, arewa ta koma kudu. Mai gaskiya a ce maƙaryaci ne, tataccen maƙaryaci a ce mai gaskiya ne, maha'inci a ce mai amana ne, mai amana a ce maha'inci ne, mara lafiya a ce mai lafiya ne, gajiyayye a ce mai lafiyayye ne. Duk abin da za ku yi lokaci ne, ku yi ku gama. Wallahi akwai lokacin da za a je gaban Allah, za a bayyace komai. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alaihim wakila. Bayani akan shahidi yana da faɗi, amma ba nan za mu faɗaɗa da kyau ba, mu bashi iya haka. Ubangiji a ci gaba da waɗannan ayoyin ya ce, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me ya same ku ne da ba za ku yi yaƙi don ɗaukaka kalma ta Allah Maɗaukakin sarki ba? Wal mustad'afina min rijal, domin kuɓutar da raunana daga cikin mazaje da kuma mata da ƙananun yara. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha. Ina fatan fahimta. To me ake nufi da wannan aya? Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan alƙaryar da mutanen cikinta suke azzalimai ita ce mutanen Makka, wanda mutanenta azzalumai ne, mushrikai ne, sun cutar da su Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sa har sai da aka yi hijira ta farko daga garin Makka aka tafi Habasha, daga nan aka zo aka yi babban hijira daga Makka zuwa Yathriba, zuwa ainihin wato garin a Madina, ba don komai ba sai don cutarwa da musgunawa da kyara da tsana da aka yi wa musulunci. An masa a farko, kuma a yau ma muna gani ana masa. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Ma dalla da waɗannan waɗanda suke ainihin wato baki ɗin. Ina fatan fahimta. To don haka ƴan uwa, wannan aya take nuna mana akan cewa lalle yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki ba ƙaramar falala ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma idan za ku duba da kyau a nan, shi jihadi an shar'anta shi ne daga cikin hikimomin shar'anta jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. An gane? Ma'ana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa ja'ala al-kalim menene?
Illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya. Ina fata mun fahimta. Ma'ana kalmar Allah ta zamo ita ce madaukakiya a koda yaushe. Babu wata kalma da za ta rinjayi kalma ta Allah, babu wata kalma da za ta rinjayi kalmar musulunci, babu wata kalma da za ta rinjayi kalmar ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ji menene hadithul bitaqa ba. Mutum zai yi aiki, yayi aiki na zunubi, iya zunubi, ya je wa Ubangiji, malam mai bin sa bashi ya zo, ga tarin zunubi, yayi kaza, yayi kaza, yayi duk abin da zai yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ga abin da ya wakana, yaya kana da wani aiki da za ka gabatar? Ya ce ba shi da komai. Allah ya ce ka dai duba ko kana da wani al'amari. Ya gama sallamawa, ya gama miƙa wuya, kawai za a tafi da shi cikin jahannama ne. Ya ce ba shi da wani abu da zai iya tunawa. Sai Allah ya umarni a zo masa da wata kalima, a ce a ɗora wannan kalima ɗin a ainihin wato sikeli, a ɗora waɗannan zunuban tili ne iyakar iya ganinka, maddal basar, duk inda ka mika ido har ƙarshe manya-manyan gagaruman laifuka ne, amma dai bai je wa Allah da shirka ba. Ina fata mun fahimta. Amma dai yayi manya-manyan gagaruman laifuka. To sai Allah ya ce a zo masa da wannan kalima ɗin. Ana ɗora wannan kalima ɗin, a ɗora waɗannan zunuban. Malam, ana ɗora wannan kalima ɗin sai ta nauyaya ta rinjaye waɗannan zunuban masu tarin yawa, maddul basar. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce ai ba za a taɓa ɗora kalma ta la ilaha illallahu da wani abu face sunan Allah ya rinjaye wannan al'amari ɗin. Ina fata mun fahimta. Wannan shine hadithul bitaqa. Idan muna da waɗannan hadithan sai su dinga sa mana kwanciyar hankali, sai mu dinga jin lalle muna da Allah wanda yake ghafurur rahim ne, wanda Allah latifun ne bi ibadihi, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Wallahi habban so in karasa wa anna azabi huwa al-azabul alim, amma kuma dole ne ka bauta wa Allah bainal khawfi war raja. Amma dai mu sani wa rahmati wasi'at kulli shay, rahma Allah ta yalwaci komai. Kuma da izinin Allah muna kyautata ma Allah zato, insha Allah dukkaninmu na 'yan aljanna ne, insha Allah ma za mu shiga aljanna ba tare da hisabi ba, insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Nace daga cikin hikimar farlanta jihadi akwai ɗaukaka kalma ta Allah madaukakin sarki, sannan kuɓutar da gajiyayyu masu rauni daga cikin maza da mata da ƙananun yara. Yau da babu jihadi to lalle da musulunci ya zama cin kashi kamar abin da aka rena mafi ƙasƙanci a baya. Don haka musulunci Allah ya girmama shi da jihadi, sannan kuma jihadi ba zai taɓa zamowa sukakken al'amari ba. Jihadu baƙin ila yawmil qiyama, amma kuma yana da wasu dawabit, yana da wasu shurut waɗanda gabanin ya haƙaƙa cewa wannan jihadi ne ɗan musulunci wanda ake tsammanin samun waɗannan ayoyi da gajiyar ni'ima da falala ta Allah, to akwai yadda malamai suka yi bayaninsa. Ina fata mun fahimta. Ba kawai na zara takobi ko na ɗau bindiga kawai na ɗaukan mutane ne ta sara da suka in ce ai jihadi, in ɓalla shagunan wanda muke zaman lafiya da su, yaya ganima, ganimar ina? Wannan sai ka zamo ka shiga cikin ɗan ta'adda ma baka sani ba. Ina fata mun fahimta. Jihadi yana da dawabit, yana da shurut nasa. An gane da kyau. Daga cikin hikimomin yan uwa, dukkanin kuma wanda bai sama kansa san jihadi ba to ya so wa kansa lalaci kuwa, kuma babu yadda zai iya da kaskanci kamar yadda yau muke gani. Ai sarayar da ruhin jihadi a zukatan mutane ne, wannan ta sa muke ganin cin kashi da ake wa 'yan uwanmu a duniyar musulmi. Yau an sama Islamophobia, tsana da kyara ta musulunci, saboda me? Ba ku da ƙarfi, ba ku da shauka, ba ku da haɗuwar kalma guri guda. Wannan taimakon ƙananun yara da gajiyayyu da wanda aka ce a tallafa musu ba za ka iya ba. Yau sai ka nemi tallafin wasu manya-manyan gida-gidan waɗanda suke arna wanda za su baka tallafi. Ina za su baka tallafi kuwa? Alhali musan walai yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabilan.
Idan da muna da ƙarfin nan, muna da ruhin jihadi da san haɗuwar kalmarmu, da ma dinga ganin abin da ake yi a wannan yanki na Filistin tsawon shekara da shekaru. A sa bom a makaranta, a sa bom a masallaci, a asibiti, a gidaddaji, babu abin da ba a yi ba. An yanka, an zub da jini, an yi fyaɗe, an yanka masu ciki, an kashe, babu nau'in musiba da bamu gani ba. Kuma har yau daga lokaci a ce an tsahirta, sai abu ya ƙara zuwa ya warware, saboda shi a kullum Yahudu tuba babu ne. Awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. A duk lokacin da aka yi wani alkawari sai sun warware shi. Ba su da alkawari, innahum la aymana lahum, ba su da wani alkawari sai sun warware shi. Duk ittifaqiyyar da aka yi a ainihin wato al'ummul muttahida, United Nation, akan alkawarin tsagaita wuta, hudina, ko kuma zaman lafiya ko kaza, da izinin Allah za ka same su kan gaba wajen warware waɗannan alkawura da aka yi da su. Ba su da alkawari, amma yau kuma su ne masoya gare mu. Wani ƙasƙanci ne sama da haka? To dai daga cikin hikimar ba da kariya da gajiyayyu da kuma waɗanda suke ƙananun yara. Ina fata mun fahimta. Ubangiji Allah ya ce waɗanda suke kafirai suna yaƙi ne don kalmar ɗagutu ta ɗaukaka, ma'ana domin wani Allah ya zamo shi yake da ƙauli, domin a tallafa wa wakilan shaiɗan. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waɗanda suke ma'abota ƙungiya 'yan shaiɗan, ko kuma waɗanda suke majibinta lamura na shaiɗani, 'yan shaiɗan kenan. Inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle kaidin shaiɗan ya kasance rarrauna ne mai rauni, inji Allah subhanahu wataala. Ina fatan fahimta. Auliya ash-shaytan yana nufin hizbuhu wa junuduhu min al-kuffar, ma'ana ƙungiyarsa da rundunarsa da dukkan wanda ya ce ba zai yi musulunci ba, to lalle yana daga cikin menene? Hizbu shaytan. Dama ƙungiyar biyu ce, ko dai ka zamo hizbullah ko kuma hizbu shaytan. Ala inna hizballahi humul ghalibun. Amma mu sani runduna ta Allah su ne masu galaba. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli wa laqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To Allah ya gane da mu. Malam, sai Allah ya ce menene bayan nan?
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله، إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydiyakum. Alam tara ilal ladina, shin baka duba, shin baka ganin waɗannan waɗanda aka ce da su kufu aydiyakum, ku kame hannuwanku, wa aqimus sala, ku tsaida sallah, wa atuz zaka, ku bada zakka, falamma kutiba alaihimul qital ko alaihimil qital ko alaihumul qital, duk zamu zo mu je su insha Allah. Lokacin da aka farlanta musu yaƙi, idza fariqun minhum, sai ga wani sashi, wani ɓangare daga cikin su, yakhshawna nas, suna jin tsoron mutane, suna jin tsoron kafiran Makka, ka khashyatillah, kamar yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ai wa ashadda khashya, bari ma sun fi jin tsoron mutane sama da tsoron Allah da suke yi. Wa qalu, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, dan me ka wajabta mana yin yaƙi, laula akhartana ila ajalin qaribin, dan me yasa ba a jinkirta mana shi zuwa wani lokaci na kusa ba? Qul, ga ya musu manzo sallallahu alaihi wasallam, mata'ud dunya qalilun, rayuwar duniya ko jin daɗin duniya ɗan ƙanƙani ne, Wal akhiratu, lahira kuma, khairul liman ittaqa, ita ce mafi alheri ga wanda ya taqwa. Wala tudlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba daidai da zaren da ke jikin ƙwallon dabino. Wannan ala qira'ati tudlamuna. Akwai kuma wala yudlamuna fatila, ba za a zalunce su ba daidai da wannan zare da ke cikin ƙwallon dabino. Ina fata mun fahimta. Tudlamuna ghaibu shuhudin dana, shuhudin dana, Hamza, Kisa'i, dana, ainihin wato Ibnu Kathir suka karanta da menene? Suka karanta da yudlamuna. A cikin Durra ya ce wala yudlamuna udya, ma'ana Abu Ja'far da kuma abin da ya shafi rauh ko ruh suka karanta da ainihin wato a wala yudlamuna. Ina fatan fahimta. Sauran kuma suka karanta wala tudlamuna fatilan. To me wannan aya take nufi? A daidai nan gurin Imamul Kalbi yana cewa wannan aya ta sauka akan wasu a farkonta daga wani gungu na muminai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdurrahman ibn Auf da irin su Al-Miqdad da irin su, ma'ana Al-Miqdad ibn al-Aswad kenan, da irin su Qudama ibn Mad'un da irin su Sa'd ibn Abi Waqqas da wasu daga cikin ainihin wato a jama'a daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suna ganin suna karɓar tsanani da matsi daga gurin mushrikan Makka, su suke buri da fatan a ainihin wato halasta musu yin yaƙi, domin kun san ba halatta yaƙi ba har sai da aka zo al'ahdul madani, sai da aka zo ina lokacin Madina aka yi hijira. An gane da kyau. Amma ku gane, duk da mun ce wannan aya wasu kamar su Kalbi suka ce a kansu ta sauka, amma cikwashen ayan gaban da suke wannan kamar nuna rashin ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, lima katabta alaina alqital, to su ɗin ba su suka faɗa ba, wasu ne da rigar muminantaka wanda su ne munafikai. Ina fatan fahimta. Kamar yadda a baya da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'an, kaga wannan muminai ne, amma wa inna minkum laman la yubti'anna, munafikai kenan. To haka su ma a nan wasan da gasken gaske sun so ina ma a halasta musu yaƙin, domin su ga kaskancin da ake musu ya kai kaskanci. In tausasawa ne ake musu ba za a su iya yaƙi ba, su suna ganin ƙarfinsu ya kai a halasta mana yaƙi za mu iya ɗin. Ina fata mun fahimta. To haka wasu suka faɗi. To amma kuma da yayin da aka zo aka halasta, sai wani labari ya faru daga baya. Wasu da suke ganin za su suna nan sun jure za su fita ɗin, amma munafikai kaji ai abin da suka zo sai idza fariqun minhum, ya salam, bai ce sai ga su gabaki ɗayansu ba, a'a fariqun minhum, wani daga cikinsu waɗanda suka ce a halasta musu yaƙin nan, wanda kuma ƙaba'an su ne munafikai, sai ga sunan yakhshawna nas, suka zo suna jin tsoron mutane, ma'ana mushrikan Makka, ka khashyatillah, kamar yadda ake jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ko kuma ma sama da yadda suke jin tsoron Allah, haka suke jin tsoron mushrikan Makka ɗin nan. Au ɗin nan bi ma'ana waw, ko kuma bal wa ashadda khashya. An gane da kyau, tana da ƴan uwa cikin Alqur'ani, kamar inda Allah madaukakin sarki yake bayani akan cewa
وأرسلناه إلى 100,000.
Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ma'ana bal wa yaziduna. Ba ma ita na so ba, amma barakallahu fik, ita ma ita ce aran ma. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay wa ashaddu qaswa. Ina fata mun fahimta. A cikin waƙe na Larabci, ba waƙa ba, waƙe na ce nalal khilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Kaga nalal khilafata, ya samu halifanci, wa kanat lahu qadara aw kanat lahu qadara, ay wa kanat lahu qadara, kuma dama ta zama masa qadari ne nasa. Ina fatan fahimta. Ko kuma wa qad za'amat Layla bi anni fajirun li nafsi tuqaha aw alaiha fujuruha, ay wa alaiha fujuruha. Ina fatan fahimta. Wai za'amat Layla, Laila ce take tunanin cewa shi fajiri ne, ya ce li nafsi tuqaha, ni dai na san ina da taƙawata da yadda nake kiyaye da abin nan killace kaina, au alaiha fujuruha, ai wa alaiha fujuruha. Ina fatan fahimta. To wannan akan samu wawun tazo bi ma'ana au tazo bi ma'ana wawun, ko kuma bal wa ashadda khashya. Ina fatan fahimta. To mu dan koma daga farko, mu dan leka babin qira'at.
Za ku ji mun ce alam tara ila alladhina qila, haka muka karanta. To ka riƙe a kwanyarka, duk inda lafazin qila ya zo a Qur'ani yana da ƙira'o'i guda biyu, ba ƙila ba, da ƙila da ‘yan uwanta ga sunan guda bakwai. Imamu Shatibi ya gama mana komai, ya ce wa ƙila wa ghida thumma ji'a yushimmuha lada kasriha damnan rijalun litakmula wa hila bi ishmamin wasiqa kama rasa wasi'a wasi'at kana rawihi ambala. Me yake nufi? Wasu kalmomi ne guda bakwai da ake karanta su kala biyu, ana karanta su da ishmami, ana karanta su da yadda malam ya karanta. Misali akwai da ƙila da ghida da ji'a, ai mun san su a cikin Alkur'ani ko? Da ƙila ɗin nan tun daga ta farkon suratu Al-Baqara har zuwa ta ƙarshen Ƙur'ani, da ƙila da ghida da ji'a, yushimmuha lada kasriha damnan rijalun litakmula, rijalun wanda shine Aliyul Kisa'i, litakmula wanda shine Hisham an Ibn Amir Ash-Shami. Duk inda waɗannan kalmomi ukun suka zo, waɗannan rawuyan da muka ji su suna karanta su da ishmami ne. Me ishmami? Malam ya ce ƙila, haka aka saba ji ko? Ishmami kuma shine ƙila. An gane da kyau? Sai su ce ƙila, ghida sai su ce ghida, ji'a sai su ce ji'a. Ina fata mun fahimta. Shine ishmamu. Wa qila wa ghida thumma ji'a yushimuha lada kasriha damna rijala litakmula. Cikon su kuma wahila bi ishmamin wasiqa kama rasa, da hila sai su ce hila, da siqa sai su ce siqa. Su wane ne? Kama rasa, ma'ana Ibnu Amir da kuma Rasa Kisa'i. Ma'ana a nan Ibnu Amir da ɗan uwansa Ibnu Zakwan sun haɗu, ma'ana Hisham da Ibnu Zakwan duk sun haɗu akan waɗannan hila da siƙa. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma wasi'a wasi'at kana rawihi ambala, da si'a da si'at, ma'ana si'a da si'at. An gane da kyau? Kana rawihi ambala, ma'ana kana Ibnu Amir kenan, rawihi Aliyul Kisa'i, ambala malan Nafi'u. Shi yasa in kana Warshu, in ka zo jan si'at da si'a, ya kake karantawa? Si'a si'at. Ina fata mun fahimta. To waɗannan su ne. Idan kun lura da waɗannan kalmomi guda bakwai kenan, Hisham da Aliyul Kisa'i dukkaninsu suna yin ishmaminsu. Ina fata mun fahimta. Sai dai Ibnu Zakwan yana yin hila da kuma siƙa ne. Sannan waɗannan ainihin wato ambala wanda shine yake yin wasi'a wasi'a. Ina fata mun fahimta. Kalmomi ne guda bakwai, zan maimaita su domin su zamo mana matashiya. Muka ce akwai ƙila sai a ce ƙila, akwai ghida sai a ce ghida, akwai aini wa ƙila wa ghida thumma ji'a, akwai ji'a sai su ce ji'a, akwai hila sai su ce hila, akwai siƙa sai a ce siƙa, akwai si'a sai su ce si'a, akwai si'a sai su ce si'at. Ina fata mun fahimta. وقيل بإشمام أو وقيل وغيل ثم جاء يشمها لدى كسرها ضم الرجال لتكمل وحيل بإشمام وسيق كما رسى وسيء وسيئت كان راويه أنبلا. أقوم شاطبية haka gaba ta gaba. Wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihimul qital. Qira'o'i guda uku. Alaihimul qital a hali na wucewa kana da qira'o'i guda uku, ko da yadda malam ya karanta alaihimul qital, ay wa ha'un kasra ay wa mimun damma, sai ka wuce a haka alaihimul qital, ko kuma yadda Abu Amr cikin Sab'a yake karantawa alaihimil qital, ko kuma yadda Shamlala suke karantawa Hamza da Kisa'i sai su karanta da yaya alaihumul qital, kama bihimul asbab thumma alaihimul qitalu wa qif lil kulli bil kasri mukmila. Wannan misalai ne da ya kawo a babin Fatihatul Kitabi ko Ummul Qur'an Imam Shatibi daga ƙarshe. Ma'ana baitin shine wa min duni waslin damnuha qabla sakinin li kullin wa ba'da al-ha'i kasru fatal ala ma'a al-kasri qabla al-ha aw al-ya'i sakinan wa fil wasli kasru al-ha'i bi dhammi shamlala kama bihimul asbab, ay kama bihimul asbab ko bihumul asbab, thumma alaihimul qital ko alaihimil qital wa qif lil kulli bil kasri mukmila. Amma idan zaka tsaya to zaka karanta ne misali falamma kutiba alaihim, haka zaka tsaya in ka tsaya. Amma in wucewa ne to kowa ala aslihi, falamma kutiba alaihimul qital Ko alaihimul qital ko alaihumul qital, ina fatan fahimta. To bari dai mu bar shi haka ko? To wai ayan nan me take nufi ne? Kamar yadda na gaya muku, waɗancan wasu sun so su fita yaƙi ɗin, amma kuma daga baya da aka farlanta sai wasu daga cikinsu, wanda wasu nan su ne munafikai, sai suke ganin a'a, ai su ba zai taɓa yiwuwa a ce an farlanta musu wannan ainihin wato a yaƙi ba a wannan lokaci ɗin. Ina fatan fahimta. Malamai sun ƙara ma juna sani dangane da cewa su wane ne suka faɗi wannan kalmar ta cewa falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nas. Su wane ne wannan ɓangaren da suke tsoron mutane, suke tsoron mutane, na'am, ma'ana mushriki Makka, kamar yadda suke tsoron Allah ko sama ma da yadda suke tsoron Allah, su wane ne? Wasu suka ce wannan dai sam babu ɗaya daga cikin mumini na haƙiƙa. Mumini na haƙiƙa, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, tsananin soyayyarsu ga Allah kaɗai take. Amma kafirai ko munafikai su ne suke irin wannan tsananin soyayyar ga wani Allah. Ina fatan fahimta. Shi yasa wasu suka ce e ba muminai ba ne, wasu ne waɗanda suke ba munafikai ba ne, amma suna da rauni na imani. Kun san imani mataki-mataki ne. Al'imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Yana karuwa da karuwar aiki, yana raguwa da kuma raguwar aiki. Ina fata na da'a, ina fata mun fahimta. So dan haka a nan gurin wasu suka ce wasu muminai ne masu raunin imani suke ganin to yanzu a zo a farlanta mana yaƙi a irin wannan yanayi da muke ciki, gaskiya abin da ya mana tauri, ya mana tsauri, ya mana kaza. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma suka ce kai tsaye ba ma muminai ba ne ko masu raunin imani, ana nufin munafikai ne tsantsa, su ne suka fito suna ta wannan ta'annuci din, suna ganin ya dan me za a farlanta mana a wannan yaƙi, ko gama tabbatuwa ba mi ba, ko gama kaza da kaza ba mi ba. Alhali kada ku manta, ba a cewa muminai ko dai su kare kansu ba ko kuma su yi jihadul hujum, babu wani wanda aka faɗi har sai da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, har sai da ayoyin saif suka sauka. An gane da kyau, irin su udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ko walaula difa'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddima as-sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullah wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz subhanahu wa ta'ala. Da ire-iren qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Da irinsu wa qatilu fi sabilillah, da irinsu duk ayoyin saif ɗin nan da suka sauka bayan hijira, kaga ai ba sauka lokacin farko ba, sai da aka yi hijira saboda wani yanayi sannan aka farlanta. Ina fata mun fahimta. Amma da suna ta cewa mun kan a farlanta mana yaƙi, a farlanta, ana ce musu kufu aidiyakum, kufu aidiyakum, ku kame hannuwanku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. An gane da kyau. Ka san har a yau wani yana nan shi kawai a ta kife kawai, malaman nan ba ku faɗin gaskiya, 'yan siyasan nan kaza da kaza ne, ba sa kaza. Ana jarabta shi sai aka ba shi kansilan unguwarsu, wallahi haƙoƙi sun yi yawa ne. An gane da kyau? Ko ba ta yi faruwa haka? Wani yana cewa malaman nan ba ku faɗin gaskiya, ba ku kaza, sai ya hau mimbarin ya ga tilin mutane, ko kuma an turo masa saƙo, wallahi zami kaza, zami kaza, ba za ka ƙara jin kalmarsa ba. Ai wato gyara da kake gani ba muna barrara wasu 'yan siyasa ba ne, wallahi al'azim wasu suna da hammi da damuwa ta mutanensu. Wasu in kaga barazanar da ake musu ba ƙaramar barazana ba ce, ina fata mun fahimta. Amma me kafuwarsu da san al'ummarsu daidai gwargwado yasa suka kafe, amma kuma ɗin akwai 'yan duniya, ba mu ce babu ba, ina fata mun fahimta. To don haka 'yan uwa, kada mu dinga sa abin da ba za mu iya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha as-salamata wal afiya. Kada ku dinga burin kai Allah ya kawo yaki, a'a, ba koyar musulunci ba ne, ku dai ku nemi lafiya da zaman lafiya. Amma idan aka haɗu yaƙin ya zo, fasbutu, To ku tabbata, ku kafu, wa'lamu, kuma ku sani, annal jannata tahta dhilalis siyuf. A wannan lokacin aljanna tana ƙarƙashin kaifin takubba ne, ba na duk wanda aka kashe yayi shahada sai aljanna. Ina fata mun fahimta. To dan haka ne 'yan uwa, fahimtar jihadi fiqhu ne, ba gama gari ba ne suke cewa a fito a fito. Haka jagoranci na al'umma ba gama gari ba ne suke jagoranta, ana mayar da shi ga masana ne. Me ya dace mu yi, menene ya dace ba za mu yi ba. Idan ka ce komai malamai, komai malamai, i komai malamai, in ka jawo shi ka zama malami. Ina fata mun fahimta. Sai ka ga yadda za ka yi, in ma murƙushe ayan ne ka murƙushe, in ma menene sai ka yi. Amma kai da ba za ka iya karanta baki ba, ba za ka iya karanta larabci ba, ba za ka fahimci saƙon ƙur'ani, ka fahimci menene istinbati da can da can ba, amma kai ne za ka mulmulo, ka leleyo, ka danna wani malami. Haka al'umma ta zama. Akwai abin da ake nufi mura'atul masalih, ma'ana maslahohi ake dubawa. Wani ta iya yiwuwa abu kaza ya faɗa, daga baya kuma ta faru sai ya canza. Wannan maslaha ce kuma ba ƙarya ba wallahi. Akwai Imamu Shafi'i fil qadim, Imamu Shafi'i fil jadid. Imamu Shafi'i lokacin da yake Bagadaza akwai fatoyinsa na daban. A lokacin da ya zo Misra, yanayi ya canza, ilimi ya ƙaru, yanayin ƙasa ta canza, sai ya dinga gyara fatoyinsa, wasu suna nan, wasu kuma ya caccanza su. Wannan abu ne sananne fal a cikin malamai mazuwa ilimi. Amma a cikinmu wanda galibi, I'm sorry to say, da jahilci ya mana katutu, sai mu dinga zargin masu mutunci a cikinmu, kuma wallahi ba za mu je ko ina da irin wannan ba. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce menene aran ma?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Ma asaba.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Aina ma takunu, kuma a duk inda kuka kasance, a duk inda kuka shiga, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyadatin, ko da kuna ganuwoyi masu tsayi ko kuma gidaje masu tsayi, mutuwa za ta zo ta riske ku. Wa in tusibhum hasana, idan wata hasana, abu mai kyau ya same su, ya ƙulu hadhihi min indillah, sai su ce wannan ai daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani kuma abu mummuna ya same su, ya ƙulu, sai su ce hadhihi min indika, ai hadhihi min shu'mi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai su ce wannan ai daga shu'umancin Annabi Muhammad ne, wai ina waiwaitawa, sai su ce wai daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kul, Allah ya ce gaya musu, ya salam, duk duniya babu wanda yake da wannan gatan sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bakanta masa nan da nan a ce gaya musu, wanda yake da mai shiga fada dan ka zage shi, dan kai kaza, me zai dada shi da ƙasa? A duk lokacin da suka cutar da Annabi, to ba kowa ba ne yake fara shiga faɗan nan, mai duka ne buwaye gagarba ɗau yake fara shiga wannan faɗan. Lokacin da suka jingina masa wannan, kul, nan da nan ka duba cikin aya ɗaya, mayan musu da martani, gaya musu kullum min indillahi, da wancan abu na hasana mai kyau Allah fa min Allah, kuma dukkanin wani abin da ya same ka na kyakkyawa daga Allah ne ka ne. Wa arsalnaka linnasi rasulan, kuma mun aiko ka a matsayin manzo ne ga mutane. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida akan haka subhanahu wa ta'ala. Aina ma takunu yudrikumul maut. Wannan ayar ta faru ne lokacin da ainihin wato Munafikai suke gaya wa ainihin wato su wane ne muminai a shekara ta 3 bayan hijira, bayan an je yaƙin Uhud an dawo. Kun san mutum kusan 70 sun yi shahada, kuma an raunata da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai suka zo suna ce musu law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Ma'ana sai munafikai suke cewa law kanu indana ma matu, da suna nan tare da mu ba su fita ba, da ba su mutu ba, da ba a je musu ciwo ba, amma gashi nan sun fita an je musu ya ciwo, an kashe wasu daga ciki. Law kanu indana, da suna nan yadda muka yi wayo, ma matu, da ba su mutu ba. Sai wannan aya ta zo, aina ma takunu, yo ai duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa tana nan za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyadatin, ko da kuna kan tsaunuka ko kuma a ganuwoyi, katangu ko gini ko benaye masu tsayin gaske, to mutuwa za ta zo ta ainihin wato riske ku. Ina fatan fahimta. Lafazin alburuj yana nufin alhusun, ma'ana ganuwoyi. Almushayyada ay almarfu'atul mutawwala, ma'ana wacce take mace aka daga ta tayi tudu tayi tsayi. Yau kamar ka ce wani tudu ne ko wani gida ne ku kowanne tsayi yau a duniya, wanne ne shi? Burj Khalifa ko? To ko da ka ninninka Burj Khalifa times miliyan, shi mala'ikan mutuwa ba a to ka hau mana daga sama yake tawowa ai ko ka rage masa hanya ne ai, ka masa lift ko ka rage masa hanya. To haka ko da ƙasan ƙasa ka shiga, wallahi ka gama gudunka, ka gama nisanka, za ka same shi gaba gare ka. Wato ita mutuwa, ya salam, bata bar kowa ba, bata bar sarki ba, bata bar bafade ba, bata bar talaka ba, bata bar kifi ba, bata bar kwaɗo ba, bata bar kowa ba. Duk inda ka je za ka same ta tana nan. Ita mafi sharrin abin da zai sa, saboda ita mutuwa da kake gani, yayin da nake tunanin na yi gabas na tsere mata, to ashe kuma nan ɗin nake zuwa gare ta. Babu wani abu da Allah ya sanya wa mutum yake tsoronsa kuma yake fuskantarsa, kamar ana ingiza shi, kamar ana tura shi da ƙarfi, yana tsoranta kuma yana zuwa gare ta. Wani abu sai mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Baka da labarin waɗanda suka ji ana annoba ana ta mutuwa saboda tsoron mutuwa, dan kada Allah ya samu ikon kashe su, suka fito dan kada su mutu, sai da suka yi nisa a tsammanin su sun yi nisa. Faqala lahumullahu mutu. Ya salam, kawai cewa aka yi ku mutu kuma suka mutu ɗin. To me maganin mutuwa? Babu shi. Amma akwai maganin sauƙin mutuwa, shine kai aiki na ƙwarai. In kai aiki na ƙwarai, to Allah zai sauƙaƙa maka mutuwa. Lokacin da malakul mauti zai zo, ba zai zo tare shi shi kaɗai ba, zai zo da maraka 'yan rakiya. Shi yasa za mu ga wasu ayoyin wasu suna cewa tawaffatu rusuluna, an gane da kyau, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna, ko kuma tawaffahu rusuluna wasta yalla almuhim Imamu ash-Shatibi ko Yawa wastahwahu Hamzatu munsila, tawaffahu wastahwahu Hamzatu munsila.
Na'am.
Na'am, ma'ana sai Allah ya ce tawaffatu rusuluna a can aka amfani da rusul, a nan kuma qul yatawaffakum malakul mauti. To suna da yawa ko ɗaya ne? A ɗaya ne, amma yana samun rakiya lokacin da zai ɗauki wannan ainihin wato ran. Akwai maraka muminai, akwai maraka da suke abin nan masu ɗaukar rai, ma'ana ‘yan rakiya wanda idan za a ɗauki ran mumini da kuma ‘yan rakiya wanda za a ɗauki ran waɗancan mutanen, Allah ya tsare mu da su. To idan su muminai ne, da izinin Allah mai istiƙama, lokacin da aka zo za a ɗauki ran bawa, ana ɗauka tun gabanin ma'azu za zo suna tattausarsa, suna rarrashinsa, suna cewa kada ka damu, kada ka tsorata, Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wato malam suna gaya muku cewa Allah ta khafu, kada ku tsorata, ba mala'ika ba ne, mu ma mala'iku ne, daga jinsin mu ya fito.
Kada ka firgita, kabari ne za mu kasance a tare da kai, musamman in makarancin Qur'ani ne. Ya salam, wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila, hunalika yahnihi maqilan wa radatan, wa min ajlihi fi dhirwati al-'izz yujtala, yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi sublan ilayhi muwassala, fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا، جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. An nuna mini lokaci yayi. Sharhi akan wannan ayar da kuma bayanin 'yan ƙadariya da suka riki wannan ayar da kuma warwara a kanta da kuma bayanin da zai zo na afala ya tadabbarun alquran da irin abin da zai zo bayan su, warwara da shimfiɗa insha Allah za su zo daga gobe. Abin da muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.